Husna,
Ya?
mun yi baƙi ne da bana nan?
Baƙo kuma? A'a.
Wannan agogon waye?
To, dama da baka nan ne wallahi ciwon ciki na shine ya tashi. Sai makociya ta ɗin nan, ai ka santa, ta shigo, da ta shigo ta ga abin ba mai yiwuwa ba ne, shine ta je ta kira mai gidanta. Ta ce ya zo ya taya ta. Ina ga to da suka zo ɗauka na za mu je asibiti, shine ya manta da agogon.
Ya manta shi a ɗaki?
Ah, ba ɗaki ya manta da shi ba, a falo ya manta da shi. Da na dawo ne na gani, sai na shiga da shi ɗakin, na ce bari in ta zo sai in bata ta kai mishi.
Ciwon cikin naki da yake tashi a shekara sau ɗaya, kuma sati 2 kafin na tafi ba ciwon cikin naki ya tashi, amma kuma ya ƙara tashi bayan bana nan?
Eh, ina ganin haka. Ya ƙara tashi.
To amma me yasa ba za ki buga mun waya ki gaya mun ba?
Abin da ya sa dama ban gaya maka ba, bana son ɗaga maka hankali ne. Ka san kana gurin aikin nan, bana son abin da zai ta maka da hankali. Shi yasa har suka zo suka kai ni asibiti ban gaya maka ba, kuma shi ya biya kuɗin asibitin mu.
Shikenan, bara na kai masa agogonsa.
To.
Daga nan kuma sai na mai godiya.
To shikenan. Sai ka dawo.
Problem ɗin yana da kyau.
Kai dai kullum da waya a hannu.
Kallo ne ma ka ai fim ɗin nan yana da kyau.
Amma kai dai waya kake kallo, ni ce ke kallon program.
Kin ga ni fa ba bakon zafi ba ne. Bari in ajiye waya.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dama kai ne kake ta dawo ka sallama sai ka ce bakon gidan nan. Gayyan soɗi kawai.
Yake ci gayya soɗi?
To dama fa ba kwaɗe ne ya kawo ka gidana ba?
Yaya kana ji ko? A gabanka.
Ka ga ƙyale ta. Ita ce dai gayya soɗi.
Duka cikin ku ba mai gida. Ni ce mai gida. Dan za a zo za a ce za a je gidan wacce, ba za a ce gidan wane ba.
Allah ya baki haƙuri hajiya.
Yawwa.
Ok yaya na manta ba kaga tara ta manzance wani makwacin ka ya ce na jiran ka a waje.
Ok, bari in gan shi. Yawwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Yau barka dai.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya iyali?
Wallahi lafiya lau.
To masha Allah.
Ya naka iyalin?
Wallahi lafiya lau.
Agogonka ne. Wanda ka manta na kawo maka. Matata ta mun bayanin duk abubuwan da suka faru tsakaninku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah, dan girman Allah ka rufa mun asiri. Wallahi duk wanda ya rufa mun wani asiri Allah zai rufa mishi asiri. Ka taimaka min kaji. Dan Allah.
Ni ban fahimce ka ba. Kuma wani irin asiri zan rufa maka? Kana cewa in taimake ka. Ni da ka taimake ni, ka kai matata asibiti bayan bana nan, ka ɗauki kuɗinka ka biya mata, amma kana in taimake ka in taimake ka? Gabaki ɗaya ka rikirkita ni wallahi, ban fahimce ka ba amma.
Kasan
Duk ka rikirkita ni wallahi.
ni in ne abin arziki ba na so a gode min, kawai abin da tsakanina da Allah ni ban wani son godiya.
Kai haka kake?
Haka nake.
Allah sarki.
Haka nake wallahi.
Haris kai mutumin kirki ne. Gaskiya na yi dacen maƙwabci.
Allahu akbar.
Wato samun maƙoci irinka wallahi sai an tona.
Ai haka ake son maƙoci. Idan ka ga wani abin cuta zai faru da maƙocinka, kai iyayenka kaga ka taimaki maƙocinka.
Wallahi duk ta mun bayani. Na gode ƙwarai da gaske.
Ba damuwa, ba damuwa, ai nike da godiya.
Ka gaida iyalin naka.
Za ta ji, za ta ji. Nike da godiya. Allah saka da alheri. To. Eh.
Ka same shi?
Eh, na same shi. Ina zuwa wajen sa ya durƙusa har ƙasa. Yana bani haƙuri, yana in yafe shi, in gafarce shi, menene menene.
Na shiga uku.
Kamar ya kin shiga uku? Ko akwai wani abun ne?
Ba komai, ba abin da yake faruwa.
Ina gaya miki, ya durƙusa har ƙasa yana ta magiya. Sai ya bani mamaki. Na ce ya aka yi ne wai ai shi haka yake, idan ya yi aikin alkhairi baya so a faɗa. Sai na ce wallahi ni sai na faɗa, ba zai yi mutum ya mun aikin alkhairi in ƙyale shi ba.
Allah sarki, ai yana da kirki wallahi.
A na ga haka. Na ga haka. Abin da nake so in kin samu lokaci ki je har gida ki yi wa matarsa godiya.
To insha Allah. In Allah yadda za ni ai. Ai kirki ne da su wallahi. Ai mun samu maƙota na gari. Sannu.
Yawa. Ashe babbar baƙuwa ne yau.
Eh wallahi.
A sannin ki da zuwa.
Yawwa.
Love? Kaga baƙuwar da muka yi.
Baƙuwa barka da zuwa.
Yawa, barka ina wuni. Sannu. Yawa.
Bismillah zauna bayan kai miki ruwa.
To ba damuwa.
Yawa.
Aha.
Ya aka yi?
Ya. Daidai wallahi.
Ya, kawai na shigo sai na ga mijinki.
Ai in gaya maka ya dawo. Na so in kira ka a waya ba na manta ba. Na goge lambar ka a waya sanda matanka ta zo ɗin nan. Ai na kusa wallahi wayan ya kusa tona min asiri.
A ba da bari in bincike shi.
To da Allah dan yi wa falashi.
A'a, har yanzu kina tsaye ne? Ki zauna ba da yanzu?
Eh wallahi zaman zan yi da ba. Sannu.
Sai kikan gode kina ringin ko?
Eh wallahi wata ƙawata ce take kira ta amma ya ma katse. Sannu ba yawa.
Bari in shiga ciki da yamma ku hira.
Ya gida?
Gida lafiya ƙalau, ya naki gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Sannu.
Yawwa. Wallahi dama kin ga mai gidana ne ya dawo shine na izini na ce bari in zo in gaida maƙotana.
Amma kuwa kin kyauta wallahi.
Wallahi Allah.
Na ji daɗi sosai.
Yawwa na gode.
Sannu, ya gidan naki to?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya dawo kuma lafiya.
Wallahi lafiya lau ya dawo.
To yayi kyau.
Aiki ake ne?
A'a. Na za ka je daga ka ci kwalliya haka.
Zan je in gaida Hajiya ne.
La, kaka ko kwana biyu ban je gidanta ba, bana ɗauko mayafin tafi ko?
A tsaya tsaya tsaya. Ina za ki je? Kin gani? Zan biya wani wuri kuma wurin bai kamata a ce matsayin ki ta mata aure ba kin je wurin. Kin gani?
Akwai inda za ka biya kan ka je gidanta kenan. Allah sarki. To ka bari in ɗauko saƙon ta ka kai mata.
Sako kuma?
Love. Sakon da kullum za ka je gidanta sai ka tafi da shi kuma yau ka manta?
Aiho. Eh da ku.
To shi kenan.
Kai. Na shiga uku. A'a.
Ya na ga kin haɗe rai ko Ko ba ni kike expecting gani ba ne?
Ba wai ba kai na expecting gani ba. Na ga ba mu daɗe da waya ba ka ce min kun yi nisan tafiya, kuma yanzu sai na ga ka dawo, ban san me da kai ba.
Mantuwa ne wallahi. Flash ɗina da na yi aiki da shi jiya shi na manta. Kuma hatta gyaran ma da na yi da zan bayar yau yana ciki. Kin ga babu yadda zan yi. Dole in je in ɗauko shi yanzu.
To da ka bari na shiga na ɗauko maka saboda ka yi late ko?
A'a. Ki bari in ɗauko kawai, ba za ki ga inda na ajiye ba.
Eh, to zai kawo miki yanzu. To ba komai, na gode. Yawa, sai an jima.
Daga shiga kawai ki ɗauko abu shikenan sai ki zaman ki.
Ya haƙuri. Waya nake da tana ce mata ga kanan tafi kana zuwa. Ta ce in ka je ma za ka kai ta unguwa.